إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, kamar yadda jiya aka yi bayani, saboda munasaba da dacewar wannan wata mai albarka, watan Safar, watan bayyanar maulanmu, shugabanmu, masoyinmu, Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, shi ne muka ce za mu ɗanyi abin da ya sawwaka na tarihi da kuma wasu lamari na maulanmu radiyallahu ta'ala anhu. Maimako kaɗan za mu taɓa karatun. To jiya mun fara, lokaci ya mana halinsa, muka ce to yau iya abin da za mu ƙarasa kenan. A ina muka tsaya jiya? To farko dai yawa mun yi bayani akan wula da Shehu Tijjani ko a jiya, akan an haife shi a shekara a cikin watan Safar, hijiriya 1150, miladiya kuma 1737, wanda a yau haihuwar Shehu Tijjani a hijiriya akwai shekara 293 kenan, a lissafi na miladiya kuma shekara 284. Muka bayani a halin tasowarsa, ya haddace Alkur'ani tun daga shekara yana da shekara 7. Sannan kuma muka faɗi irin nasabarsa cewa sharifi ne wanda ya dangana ga zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fito ta tsatson Sayyida Fadima, wanda tsakanin Maulana Shehu Tijani zuwa ga Sayyida Fadima mutum 20 ne, wanda daga nan zuwa shekara 6 zuwa shekara 16 a wannan tsatsakin mahaifin, bacin ya haddace Alkur'ani, iyayensa suka tura mahaifinsa ya miƙa shi gurin wani malami, wato Shehu Abu Abdullahi Muhammad bin Hamu. A nan ne ya haddace Alkur'ani. Daga nan kuma ya koma ya miƙa shi kuma zuwa ya shigal da neman ilimi, ya karatun Muhtasar Khalil da su Ahadari da sauran ilimai a gurin malaminsa Maburuku bin Bu'afiya. Daga nan kuma a shekara 16 kuma iyayensa suka haɗu a rana ɗaya ko saboda ɗa'uni da ya faru, har zuwa shekara 21 duk mun yi bayani ko, wanda daga nan ne kuma ya zama in dai ilimi ne duniya ta yi shaida akan ilimi a wannan shekaru na 21, wanda muka ce a irin wannan shekarun ne duk mutum ake iya gane irin manufarsa. To shi a wannan shekara 21 ne sai ya himmatu zuwa ya haɗu da bayan Allah, kamar yadda Maimuni yake cewa sun mataƙar himmatuhul aliyya sun martaƙat himmatuhul aliyya ilatta ba isadatul aliyya, himmatu sai ta himmatu. To haka Shehu Tijjani zo garin Fas ya haɗu da su Muhammad Tayyib da su Muhammad bin Hassan Alwanijali da su Muhammad bin Al-Arabi, da Shehu ya karɓi ɗariƙar Shehu Abdulkadir Jilani da Darƙawiya da ɗariƙar Shehu, haka da ya karɓi ɗariƙu na sufaye kuma ya basu wata mudda. To daga nan ne jiya mun yi bayani sai ya cira ta zuwa Sahara don ziyarar Shehu Abdulkadir a nan Albaradul Abyad, wanda Shehu ya zauna a nan shekara kamar 5 a wannan waje, a nan Albaradul Abyad. Daga nan ne Shehu yana ta ijtihadi a nan. To a nan ma Shehu ya dinga tadalisi a nan wajen, a nan Albaradul Abyad, kuma yana ta ibada, yana ta ibada. To daga nan ne kuma sai kuma da ya dawo Tilmisana, ya zauna a Tilmisana saboda ibada da kuma koyarwa, musamman ilimin hadisi da ilimin tafsiri. Shehu ya koyar da sha'anin ilimin tafsiri da sha'anin ilimin hadisi a nan Tilmisana, yawwa, da kuma sauran fununu na ilimi haka, kuma yana ta ibada. To ya samu kamar 'yan shekaru a nan wajen. To a nan ne wato sai himmarsa kuma ta ɗagu zuwa da ya ziyarci ɗakin Allah. Shi da ya je aikin hajji kuma ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan Tilmisana. A wannan lokaci Shehu yana da shekara 36. To tun da ya himmatu kuma sai ya ɗau hanya radiyallahu ta'ala anhu. Ya tafi a kan hanyarsa kafin ya ƙarasa Tilmisana, kamar yadda ya sani al'adar Maulana Shehu Tijjani, duk inda ya ji wani bawan Allah to yana zuwa yana ziyartarsa. To a kan hanya ne sai ya ji labarin wani wali ana ce masa Shehu Abu Abdullahi Muhammad bin Abdurrahman al-Azhari.
To Shehu ya je ziyarce shi, wanda shi kuma shehi ne na ɗariƙar Halwatiya. Yawwa, har ya laƙana wa maulanmu ɗariƙar Halwatiya, shi wannan Muhammad bin Abdurrahman Al-Azhari. To daga nan ne Shehu kuma bayan ya ban nan sai ya shiga cikin Tunis. Ya shiga Tunis a nan lokacin yana da shekara 36, a shekarar da ya baro Tilmisana kenan. To a nan Tunis Shehu ya haɗu da manya-manyan bayan Allah da yawa. Yawwa, kuma duk bayan Allah da ya haɗu da su, in suka ga Shehu su ne masa bishara da alheri, su ne masa shaida da samun wilaya mafi ɗaukakar wilaya a cikin waliyya, duk su ne masa shaida akan haka. Yawwa, wannan kuma shaida kamar yadda kullum muke faɗa, shaidar muminai ita ce shaidar Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Shaidar muminai, muminai in suka ga sun ma shaida kai mutumin kirki ne, to haka kake a gurin Allah. In kaga muminai sun ma shaida kai ba mutumin kirki ba ne, to a gurin Allah kai ma ba mutumin kirki ba ne. Wannan kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka, shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ard. Yawwa, to a nan ne a cikin garin Tunis Shehu ya haɗu da Shehu Abdulsamad Rahawayi, ya haɗu da shi, wanda shi ne kuɗibi na wannan garin. To Shehu ya zauna a cikin garin Tunis kamar shekara ɗaya. Wani lokacin yana Tunis, wani lokacin yana Sosa. To a Tunis Maulamu Shehu Tijjani ya yi tadarisi, ya koyar da sha'anin ilimi, musamman kamar yadda Shehu Aliyu Harazim Barrada ya faɗa, ya koyar da littafin nan na Hikamu na Ibn Ata'illah da wasunsu ma a nan cikin garin Tunis. Shehu ya yi tadarisi. Kaga a nan a rayuwar Shehu Tijjani, wato idan muka duba za mu ga itina'i da sha'anin ilimi, za mu ga akwai itina'i da sha'anin ilimi da kuma sha'anin koyarwa. Yawwa, kaga a Tilmisana ma an yi haka, sannan kuma ga sha'anin Tunis shi ma an yi tadarisi an koyar. To a wannan Tunis ne shi sarkin wannan gari da ya ji labarin Shehu, ya ji irin lamarinsa, saboda haka sai ya nemi Shehu Tijjani da ya zauna a wannan gari a nan Tunis, a gina makatuwan makaranta da zawiya, a gina dai jami'a, matattara, headquarter ta ilimi, domin ya tsaya dinga tadrisin al'umma. Yawwa, da masallaci ya zauna, kuma aka ayyana masa wata martaba, wani mukami mai girma a wannan gari. Shi sarkin ya aiko masa, yana aiko Shehu Tijjani bai karɓi wannan ba, ai sai Shehu sai ya gaba, shi ba nan ce himmarsa ba. Yawwa, muradinsa, hadafinsa gaba da nan yake. Saboda haka daga nan ne Shehu sai ya gaba. Shikenan akan hanyarsa ta zuwa Maka bai zame ko ina ba sai Misira, ƙasar Masar. Kamar yadda yake al'adar Shehu, duk garin da ya je yana tambaya game da bayan Allah da suke wannan gari. To a nan ne Shehu radiyallahu ta'ala anu ya haɗu da wato babban malami na wannan gari kuma babban shehi na wannan gari. Yawwa, shine Shehu Mahmudul Kurdi, wanda yana ganin Shehu radiyallahu ta'ala anu, farkon ganinsa da Shehu, abin da ya fara cewa, Shehu Maulana, anta mahabubin inda Allah, kai masoyin Allah ne. Maulamu Shehu Tijjani ya ce, min aina laka haza, ya aka ka san wannan? Sai ya ce, min Allah, daga Allah na sani. To wannan firasa ta mumini kenan. Yawwa, shi duk mumini yana ganin mumini dan uwansa sai Allah ya sanar da shi. Kamar yadda wanda yake wani haka, wanda ba mutumin kirki ba, yana ganin dan uwansa shi ma sai ya gane shi. To na Allah yana ganin na Allah sai ya gane shi. Sai sa Shehu Mahmudul Kurdi yana ganin Shehu Tijani sai gigice, sai ci anta mahabubin inda Allah, kai masoyin Allah ne. Shehu Tijani ya ce daga ina? Ya ce daga Allah. Kaga shaida, shaidar muminai shaidar Allah kenan. To mahabubin ne gurin Allah kuwa. Yawwa, summa sannan Shehu ya dan zauna a gurin Shehu Mahmudul Kurdi wasu kwanuka. Yawwa, bayan yan kwanuka kaɗan suna tare da Shehu sai ke tambayar Maulanmu Shehu Tijjani, ma maɗala buka, wai shin menene muradinka, me kake nema? Ka san duk mutum akwai irin hadafinsa. Yanzu wani bashi da hadafi a rayuwarsa irin ya kuɗi. Shi in ya kuɗi buƙatarsa ta duniya da lahira ta biya. Wani kuma shi kenan ya zama samu wani matsayi na duniya, wani kuma ya ga ya samu manya-manyan motoci, wani kaza, wani kaza.
To wanda ya gane duk ba nan zaka nema ba, nema Allah, nema annabi, duk wannan din sai ya zo. To shi sa Maulana Shehu Tijani sai ya nemi buƙata wadda babu buƙata irinta, sai ya ce madalabi qudbaniyatul alqudbaniyatul uzma. Yace abin da nake nema kenan, alqudbaniyatul uzma, ya zama khilafa, ya zama khalifa na manzon Allah, wanda al'ulama'u warasatul anbiya'i, su wayannan bayan Allah su ne magada annabawa. Yawwa, su kuma lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, ba suna gadar da kuɗi ba ne, a suna gadin ilimi da takawa ne, shine gadon annabawa. Saboda haka ya samu warasa, warasa wadda babu irinta ga manzon Allah, shine abin da yake nema. Saboda haka ya ce laka aksar minha, abin da ya fi wannan ma inda shi za ka samu. Yawwa, to daga nan Maulana Shehu bayan ya zauna sun ya gama kwanakinsa a nan Masar, kuma shi kenan sai ya gaba, aka haye ruwa tare da ayari, kuma shi kenan aka fada ƙasar Hijaz, aka shiga garin Maka. Al'adar Shehu duk inda ya je na tambayar bayan Allah na wannan gari domin ya mulaƙaci da su. Akwai babban bawan Allah a wannan gari, wato shine Abul Abbasi Ahmad bin Abdullahi Hindi. Suka haɗu da Maulana Shehu Tijjani, ya je ya ziyarce shi. To sai dai kuma shi yana ɗaka baya fitowa. Yawwa, yana daga cikin wasu bayan Allah wanda da'iman su ba da'iman suna keɓe. Shehu suka yi ma'amala da Shehu murasalatan, ta hanyar wasiƙa, ba tare da sun ga juna ba. To yayin da bayan sun gama ma'amalar su, an yi aikin haji, Shehu ya yi nufin zai tafi, sai shi wannan abu shi Hindi sai ke ce Maulana Shehu Tijjani, ina so ka dakata. Yake cewa yana ganin lokacin wafatinsa ya matso, kuma kai ne duk asararu na, dukkanin lamarina da maratubu nawa, kai ne magajinsu. Yake ga Maulana Shehu Tijjani. Har akwai wani almajirinsa shekara 18 sai ne masa hidima. Sai yake sai ya ɗan ji ba daɗi, ya ce ya sayyadi, yayin shekara da shekaru ine ma hidima, ine ma hidima, wani mutum ya zo daga Sahara, shi kenan lokaci ɗaya ka ce shi ne kuma magajin dukkanin asiraranka. Sai ya ce kai, ya ce ai abin ba a waje na yake ba, a gurin Allah ne. Inda abin a waje na yake da ɗana zan bawa. Yadda ya faɗa kunku haka yi 20 ga wata wannan bawan Allah ya rasu. To kafin ya rasu, yau Shehu Tijjani wasici, to ga ɗana nan, kai masa kaza, in na tafi kai masa kaza, kai masa kaza. Shikenan yana wafati, irin duk asararun nasa da ya ci Shehu Tijjani zai gade shi, ya ɗauko ya makana wa shi wannan ɗa nasa. Shikenan kuma ya ba wa Shehu Tijjani wata fa'ida, wani sirri da ya karanta shi kwana 7, ya ce in ka karanta shi kwana 7 duk muradin ka zai biya. Amma walam ya zukuru sayyidina, Shehu Tijjani bai karanta ba. Saboda shi Shehu, saboda duk bayan Allah da ya haɗa da su, wani suna neman su, wani ya ce zai ba shi wani abu ya zauna gurinsa ko da kwana 3 ne, sai ya ƙi. Saboda in kowa ka san shi na Allah, in ya ga wanda ba shi da hijabi, so yake ya zauna a gurinsa dan ya zamo an samu a gurinsa. Yawa, shi na Allah ba wanda yake nema in ba na Allah ba. Yawa, to shi kuma Shehu baya so, ya fi son fatahinsa da buɗinsa da duk abin da yake nema, shi ƙololuwa yake nema ya samu daga manzan Allah. Baya so wani ya tsame masa shamaki ga annabi. Yawwa, ya samu wato wani ya shiga tsakaninsa da manzan Allah, ya so ya samu daga manzan Allah. Saboda haka bai karanta wannan abin da Hindi ya bashi ba. Daga nan amma kuma shi Hindi sai ya Shehu Tijjani nuni da cewa idan ka je Madina akwai wani babban kuɗibi wanda shine gausi na wannan lokacin, a wannan lokacin Shehu Abdulkarim Sammani, wanda yana zaune a Madina, shi ya masa dalala a kansa. Daga nan Shehu ya wuce ya shiga Madina bayan an gama aikin haji. Yana shiga Madina, kamar yadda Barrada ya faɗa, ya ce sai fara zuwa Rawdatul Sharif, ya shiga cikin ladabi, cikin nutsuwa, cikin girmamawa, ya je ya ziyarci kakansa manzon Allah, ya ziyarci Sayyidina Rasulullah. Bayan yayi ziyara, yayi ziyara, yayi ziyara, to daga nan ne kuma sai ya to sai ya nufi shi wannan babban kuɗibi Shehu Abdulkarim Sammani. Shehu Tijjani ya je ya ziyarce shi, wanda shi ne ya bashi a gurin sama ya masa izinin Hizbul Bahari. Yawwa, Hizbul Bahar wannan. Saboda haka Har ya nemi Shehu Tijjani da ya zauna a gurinsa ko da kwana 3 ne, kwana 3 duk muradinsa zai biya. Yawa waƙala a ƙimi inda na lutusbiga ba ta zara shehu wa malahu saga, sai shehu ya kawo masa uzuri. Shehu bai zauna ba, shehu biyo ayiri kuma sai aka dawo aka nufi hanyar dawowa. Shehu ya dawo shi kenan bayan ziyarar shi Sammani, shehu ya dawo garin Masar. Da ya dawo Masar, shehu ya zauna a Masar. To sai ya zo kuma duk Masar, an sani Masar ta kai shekara 1000 wajen sha'anin ilimi nan Masara. Kaga ko a yau a yanzu ma ai in ana zancen gurare ƙasashe na ilimi, sha'anin ilimi, sai an sa Masar. To tun a wannan lokacin haka Masar take, shekara 1000 haka Masar take. Amma da Shehu Tijjani ya dawo ya zo gidan Shehu Muhammadu Kurdi, gabaki ɗayan alƙiblar Masar da malaman Masar duk sai ta jiyo kan Maulana Shehu Tijjani. Kaga ya zama malamin duniya kenan. Sai ya zama duk wata fatawa da ta rikitar da malaman, sai ya zama malaman Masar gabaki ɗaya malamin su shine Shehu Tijjani. Shine kaga mai yaban su yake cewa fa zaharar ulumuhul gazira hatta atarku sadatun kasira min ulama'i Misra li istifada wa kullu man hadarahu afada. Sai iliminsa kuma ya bayyana a ƙasar Masar. Iliminsa ko ina ya aka dinga jin malamai suka dinga zuwa, malamai in sun zo sai su zama almajiri a gabansa. Malaman fa Masar, kamar yanzu ka ce irin wannan professor da su doctora da suke ƙasar suke Azahar da sauran manyan malaman duniya na wannan ƙasar, mutum ya je a ci su kifa a kansa. To haka gabaki ɗaya shehu sai ya zama shine alƙiblar ilimin Masar a wannan lokaci. Ita kuma Masar an sani cibiyar ilimi ce ta duniya ma. Kamar yadda daga baya halifan Shehu Tijjani Maulana Shehu Ibrahim shi ma da ya je Masar haka yi, sai ya zama shine alƙibla, sai ya zama shine malamin kowa. Shehu ya zama tun da ato ya je Maulana Shehu Ibrahim da ya je Masar ya gigita malaman Azhar. Yawwa, akan sha'anin ilimi sun sallama masa, sun kifi izo gare shi har suka ce masa Shehul Islam Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To saboda haka ba daga nan ne shehu a cikin zamansa a cikin ƙasar Masar, har shi wannan Kurdi ya laƙana masa ɗariƙar Halwatiya. In an duba akwai sanadinta yana nan ya kawo shi a cikin Jawahirul Ma'ani, in mun zo karatun duk za a faffaɗa. To daga nan shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya bar daga Masar kuma yana mai komowa gida, sai ya biyo Tilmisana. Daga Tilmisana ya zauna, yana cikin Tilmisana ne ya samu kamar shekara kamar 8 a nan Tilmisana. Daga nan kuma sai ya nufi zuwa garin Fas domin ya je ziyarci Maula Idris a shekara 1191. Kaga shehu yana da shekara 41 kenan, yana da shekara 41 kenan, yana da shekara 41 ya fito zai ziyarci Maula Idris. A cikin wannan tafiyar, in ji shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi Jawahirul Ma'ani yake cewa shehu ya nufo a wani gari da ake ce masa Madinatu Wajadata, ya ce to a nan ne ni ko muka haɗu da shi. Shine farkon haɗuwar Shehu Aliyu Harazimi da Maulana Shehu Tijjani. Barrada Shehu Aliyu Harazimi ke cewa sai muka dawo tare da Shehu Tijjani, da muka haɗu ya nemi sanuwa zuwa gare ni. Yake cewa kafin nan a shekara 2 kafin wannan lokacin akwai wani mafarki da shi Barrada yi wadda take nuna masa ishara zai haɗu da Shehu Tijjani. To da suka haɗu da Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani tana masa wannan ru'uyar. Wani lokaci ba kayan mafarki ka kaza ka kaza ka kaza. Shehu Lazimi ya ce haka ne, ya ce to ai ni ne. Ya ce to ai ko yanzu ban ni da komai in ban da in bi ka. Yawwa, shi ya mamanta da ru'uyar, shi wanda ya ru'uyar, amma Shehu Tijjani sai tuna masa. Yawwa, ya ce to ai ni ban ni da komai, ban ni da wata buƙata in ban da in bi ka. To daga nan ne kuma suka tawo tare da Saidi Aliyu Harazimi suka shigo garin Fas, kuma har ya laƙana wa Shehu Aliyu Harazimi ɗariƙar Halwatiya da wannan sanadi da shi Muhammadul Kurdi ya bashi. To daga nan ne kuma Shehu Tijjani ya kuma dawowa Tilmisana a shekara ta 96. Ya dawo Tilmisana, daga Tilmisana kuma ya shekara sai kuma ya tafiya zuwa da ake cewa Tuwat.
A nan ne ya haɗu da manyan bayan Allah. Daga nan ne kuma sai ya dawo Tilmisa, ya dawo Abu Samgon. Yawwa, yana da shekara 46, hijira 1196. To ya zo Abu Samgon, yana tsakanin Abu Samgona da Shalala. To a nan ba abin da yake in ba ibada ba da ijtihadi. Yawwa, abin da yake kenan ijtihadi, yana ta ibada, yana ta ibada, yana ta ibada, yana ta ibada. Ya samu shekaru da dama ana. Yawwa, to a shekarar da ya zo Tilmisa, ya zo Abi Samgon, a wannan shekarar ne abin da yake nema ya same shi, muradinsa ya same shi. A nan ne Abu Samgon ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama abin da yake nema kenan, ya zama duk lamarinsa ba shi da wani shehi in ba annabi ba. Manzon Allah shine mai kama hannunsa. Ya sadu da manzon Allah, gani kuwa ya ƙazatan ƙuru-ƙuru, ido da ido, kamar yadda wani hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce: "Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza." Duk wanda ya ganni a bacci, to da sanni zai ganni kuru-kuru. Malaman musulunci kuma sun tabbatar da ganin manzon Allah. Duk mun yi bayanin wannan cewa ganin manzon Allah ja'izi ne. Saboda haka babu wanda zai soki wannan sai wanda bai sani ba, sai jahili. Saboda haka Maulana Shehu Tijani ya haɗu ya ga manzon Allah, manzon Allah ya laƙana masa istighfari da salatin annabi. Bayan ƙarni ya cika, aka laƙana masa la ilaha illallah. Shi ne yanzu wannan wani abu ne sabo? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, manzon Allah ya laƙana masa. Daman wannan abu ne wanda akwai izini ami gamamme ga duk musulmi. Alƙur'ani ya izini da dinga istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah. Sai kuma ya samu wani izini khasi keɓantacce daga manzo Allah, wanda wannan ya tabbata a cikin shari'a, kamar irin Abdullahi bin Amr bin As, da shi shi kaɗai manzon Allah ya keɓance shi da yin azumi, wanda har bayan ya tsufa yake cewa ina ma dai na samu rangwame ga manzon Allah, lokacin yana jin wahalar yin azumin. To saboda haka shi yasa nake ja yan uwa, abin da manzon Allah ya laƙana wa Shehu Tijani, istighfari, salati, hailala, shine ɗariƙar Tijaniya. Shine muke yin sa a cikin lazimi, wazifa, zikirin juma'a, istighfari, salati, hailala. Dan haka idan kana intisabi da ɗariƙa, ya zama baka yin lazimi, baka yin wazifa, baka zikirin juma'a, ba sunanka ba Tijani ba. Yan uwa, tsaya a kula, dan so diwa za ga yan uwa sai dai kawai duk inda za mu taro a ganmu, inda za mu molidi a ganmu, inda za, amma ka kira mutum ka ce lazimi, sai ya ce baya lazimi, baya wazifa, baya zikirin juma'a. Wannan bai zama ba Tijjani ba. Abin da Shehu Tijjani ya karɓa kenan daga hadara, istighfari, salati, hailala, shine ɗariƙar. Sai kuma sharaɗai. An san sharaɗan. Farkon su kula da sallah, farko kula da sallah, alƙur'ani da sauran kuma sharaɗai yana nan, in an duba duk za a same su. Shi yasa yan uwa da Allah, musamman a zamanin nan, mutane su fita su kula, a dinga a nuna mutane menene ita kanta ɗariƙa. Za ga mutane mu zo a zo tarurruka, ka ga mutane sun zo haka, sai ga in ka zauna ka ce mutum lazumin safe, ya ce bai ba, lazumin yamma bai ba, bai san ma me ake yi ba. To shi sa wannan shine abin da Shehu Tijjani ya karɓe shi, kuma aka yi masa izini da ya laƙana ga al'umma istighfari, salati, la ilaha illallah, wanda kuma duk sirrin ɗariƙa a cikin lazimi da wazifan nan, zikirin juma'a, nan aka ajiye shi. Komai a nan, duk a nan aka ajiye shi. Saboda haka daga nan ne Shehu Tijjani kuma sai ya daga bayan ya samu muradinsa, kuma sai ya cirata daga garin Sahara, daga nan Sahara a cikin 17 ga Rabi'ul Awwal, hijira 1213, yana da shekara 63 kenan kuma ya yi hijira. Duk da akwai abubuwa da suka faru a nan Abi Samgon da yawa. Yawa, dalilin hijirarsa daga Tilmisana ma a wannan lokacin ai hijira ne Shehu yayi, ya koyi da manzon Allah. Dalilin barinsa Abi Samgo ne ya dawo Fas, shi ma hijira ne, saboda a wannan lokacin Turawan Faransa sun shigo nahiyar, sun haɗa kai da wasu shugabanni, kuma ana ta abubuwa wanda ba su dace ba. Shehu Tijjani kuma baya son kafirai, baya son kafirai, yana addu'a a kansu, yana addu'a don yana taimakawa masu waɗanda suke wato mujahidi na wannan lokacin, yana taimakawa musulmi, yana taimakawa musulunci da addu'arsa da kuɗinsa.
Yana taimakon musulunci. Wannan abin da yake su kuma turawan mulkin mallaka a lokacin sai suka dinga neman su kawo hari ga Maulanmu Shehu Tijjani, su haɗa kai da wasu daga cikin umara'u na wannan lokaci. Wannan dalilin da yasa Shehu ya yi hijira daga Tilmisana ya zo Abi Sangon, daga Abi Sangon kuma ya yi hijira shigo garin Fas saboda kaucewa sharrin su. Kaga ya koyi da manzon Allah, ya koyi da kakansa alaihi salatu wassalam. To shine ya yi hijira ya shigo garin Fas a cikin Rabi'i Sani na wannan shekara. Maulana Shehu Aliyu Harazimi Albarrada yake cewa hijirar da Shehu ya zo ya yi daga zuwa garin Fas, muna tare da shi tun daga Abi Samgona har muka shigo Fas. Mun fa'idanci abubuwa da yawa a cikin wannan tafiya tamu wanda ba za su lissafu ba na irin ahwalin Shehu. Bayan Shehu ya zo Fas, a nan ma akwai abubuwa da suka faru shigowarsa fa duk ba lokaci, daga baya ma ƙarasa su. Bayan wata 2 ya umarci shi Saidi Aliyu Harazimi da ya tattara Jawahirul Ma'ani, bayan da bai masa izini da ya ma umarni da ya kyakketa shi. Daga baya ce to da kuma yanzu ne ma izini da ka tattara shi, wanda idan ka duba wannan littafi ba za ka ga ba abin da babu na sha'anin ulumu da ake buƙata, ba irin abin da wannan littafi bai tattare ba. Yawwa, to wannan a taƙaice kenan daga cikin sirar Maulanmu Shehu Tijjani, duk da an yi ta a taƙaice. To kuma daman na ce bayan wannan za mu dan faɗi wasu abubuwa na irin ahwalin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa, yana daga cikin wato ahwal hali na Maulanmu Shehu Tijjani, wato kamar yadda Shehu Aliyu Harazim ya faɗa a Barada, shine wato duk wani abu Shehu Tijjani yana mai kwankwance shi, shine cewa at-tahqiqi wat-tadqiqu fi kulli shay'in mimma jalla wa daqqa. Komai yana kwankwante shi dan ya tsaya akan haƙiƙanin abin da yake shine gaskiya. Yawwa, akwai kwankwancewa. Yawwa, yana daga cikin halin Shehu Tijjani haka. Daga cikin ahwalinsa wato ambatan Allah a cikin kowane halinsa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sai da Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ahyanihi, manzo Allah yana ambatan Allah a cikin kowane halinsa. To Shehu Tijani ya gaji kakansa tana da'iman ka same shi a cikin ambatan Allah yake, cikin zikirin Allah yake da'iman. Kuma wala tufariquhu subhatuhu, da'iman Shehu Tijani baya rabo da carbi. Haka sai dai Aliyu Harazim Barada ke da'iman da carbi a hannunsa, baya rabuwa da carbinsa. Yasa alhamdulillah za ga mu kuma muka ɗauki wannan sunnar da muka gani gurin shugabanninmu, riƙe carbi ba dan kuma dan mi ta zikirin Allah, mi ta salati, mi ta addu'a. Yawwa, to haka shi ice baya rabo da carbin sa Maulanmu Shehu Tijani. Yana daga cikin halin Maulanmu Shehu Tijani, yana son yawaita ambatan Allah, kuma yana kwaɗaitarwa akan zikirin Allah, dan yana cewa kulli shay'in law kulli shay'in kulli shay'in haddahu Allahu lana. Duk wani abu da ka sani Ubangiji ya masa iyaka, ga lokacin da za a yi shi, ga yadda za a yi shi, amma bar da zikiri. Shi sai ya ce zikiran kasiran, wa zakirin Allah kasiran wa zakirati. Shi sai aka ce ku ambaci Allah, wazkurullah kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. To yana daga cikin wato ɗabi'ar Shehu Tijjani halinsa, wato yawan zikirin Allah da kwaɗaitarwa akan zikirin Allah. Kuma yana daga cikin hawalinsa Maulanmu Shehu Tijjani, duk lokacin da ya sallah asubahi to yana zama yana cikin auradinsa, cikin azukarunsa, daga nan har lokacin wadaha, kamar ka ce kamar 10 ko 11, kuma a keɓe. Wannan al'ada duk bayan sallah asubahi in ya lazimi kuma har zuwa lokacin wadaha yana keɓewa, kuma ba abin da yake in ba ibada ba. Sannan haka nan bayan sallar magariba shi kuma har zuwa isha in yi magariba to nan ma yana keɓewa, ita azkaru, ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta ibada har zuwa lokacin sallar isha. Sannan kuma akwai irin auradansa da azkarunsa da yake yi a bayan sallar la'asar har zuwa gurubi. Kaga duk lokacin ya tafi a cikin ambatan Allah, daga asubahi har yana cikin keɓance har zuwa lokacin wadaha. Daga la'asar zuwa magariba shi ma ya ware shi don ibada. Bayan magariba har zuwa isha shi ma don ibada. To daman dare wannan raya da ransa yake yi.
Sannan kuma yana daga cikin wato al'adar Shehu Tijjani, sau ɗaya ke cin abinci a 24 hours. So ɗaya ke cin abinci in dai ba yana azumi ba, shine lokacin wadaha, lokacin da ya sallah asuba ya shagalta da azkarinsa, karatun Alkur'ani, har zuwa lokacin wadaha kamar 10 ko 11. To a wannan lokacin ne kuma za a kawo masa abinci, kuma sai ya ɗan taɓa sai ya ci. Idan an ci wannan abincin, to sai kuma wata goban wannan lokacin. Kuma yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Tijjani lizimtar salatin Annabi a cikin kowane hali. Yawwa, yan mai lizimtar yawan salatin Annabi ne. Sannan kuma daga cikin al'adar Shehu Tijjani waƙifan alal hududi wal ahkami gayatan, mai tsayawa ne akan haddodin Ubangiji, mai tsayawa ne akan haddodin Ubangiji da kuma hukunce-hukuncen shari'a. Yawwa, dan an ce idan ka zauna da Maulanmu Shehu Tijjani, irin kiyayewarsa da shari'a, irin kiyayewarsa da shari'a, kai ka ce bai san wani abu ma ko mutum ne ami, saboda tsananin kularsa da shari'a, kiyaye musamman kula da sallah, dan an siffanta shi da kula da sallah a kan lokaci. Wannan al'adar Shehu ce. Sannan kuma mutum ne mai kiyaye haƙoƙin Ubangiji a cikin komai, ga kansa, ga iyalansa, baya yadda a zo masa da abin da ya saba wa haƙƙin Allah a hadararsa. Don saboda haƙoƙi da yake kula da shi, an ce Maulana Shehu Tijjani ko dabba ce ya riƙe ta, ba yadda ya ajiye dabba bai sama mata mata ba. Yanzu kamar rago, to ba za a ajiye rago a ta bashi abinci ya riƙa ya riƙa ya riƙa ya riƙa shi shi kaɗai, ai an shiga haƙƙinsa. Yanzu ko kai ne ka girma ka girma ka cika sha, ai za ka buƙaci yin aure ko, sai an kawo masa tinkiya an ajiye mata. In zakara ne sai a nemo masa kaza sai a haɗa su, ba za a ajiye zakara shi shi kaɗai ba. Kaji wani haka Shehu yake. Yawwa, sannan kuma mai yawan umarni ne da yawan cuni akan aikata abin da shari'a ta yi umarni da shi, kuma mai tsawatarwa ne daga fadawa cikin abin da shari'a ta yi hani a kansa. Yana matsayin tsawatarwa akan wannan. Kuma yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Tijjani, yana sanya aikata duk abin da aka ce manzon Allah ya aikata, shi ma yana aikata shi, ko da aikatawar da shugaba yi ba a tafarki ne na umarni ba. Yanzu Allah takdiri ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya je da Sayyidina Abubakar sun je gidan wani, gidan wannan alhayyat ɗin nan, manzo Allah ya dinga bin kulubutu kamar kabewa yana ci. To Maulana Shehu Tijjani shi ma yana sai ya dinga son wannan. Yawwa, duk manzo Allah ya tabbata a cikin hadisi yana son zuma, to Shehu Tijjani sai ga yana son zuma. Yawwa, duk abin da aka ce manzo Allah ya yi shi, to Shehu Tijjani sai ya aikata shi. In dai ya tabbata manzon Allah ya yi wannan abin, to zai yi shi. Wannan al'adarsa ne, ya suna akan haka. Kuma yu hafizu ala sunna, mai tsananin kiyayewa ne akan sunnar Annabi. Dan yana daga cikin maganganun Maulana Shehu Tijjani, yana cewa alkhairu kulluhu fi ittiba'i sunnati wa sharru kulluhu fi mukhalafatiha. Duk alheri yana cikin bin sunnar Manzon Allah, duk sharri yana cikin saba sunnar Annabi. Wannan magana Maulana Shehu Tijjani ce. Malam, ba mu san Shehu Tijjani ba wallahi, ba a san shi ba ne. Mu kanmu mabiyansa wallahi ba mu san Shehu. Da mun san yadda wannan shugaban namu yake, wallahi mutum ba zai yi wasa ba. In dai bin nasa za a yi, ba wasa. Yawwa, kuma shine yake cewa ma aksar hibzuhu lid-din, inda Shehu Aliyu Harar ya ce kai mamakin kiyaye wasu ga addini, akwai kiyaye addini. Yawwa, sannan kuma a cikin tufafi Maulana Shehu Tijjani yana sanya tufafi wanda ya sawwaka gare shi, wanda zai tsare masa, zai masa maganin sanyi ko zafi, kamar yadda kowa kwaman kowa yake sawa. A tufafi abin da baya so, baya sa abin da zai zama ya bambanta cikin mutane. Kamar yanzu ana tare nan wajen, ya sa wani tafi wanda idan ya zo kowa tufafinsa zai dinga gani wajen kyau, ko kuma a sa mummuna wanda shi man an zo za a irin a sa yagaggun kaya yadda kowa ya zo hankali zai kan wani, kai kaga wani ko sufi ne. Shehu Tijjani baya wannan. Yawwa, kar ka zo cikin mutane ka sa yagaggun kaya fitu-fitu, a'a. Kuma kar ka sa abin da za ka zo cikin mutane na alfahari wanda za ka zama ka bambanta da su.
Shehu Tijjani yana sa kaya wanda zai zama ya dace da mutane yadda kowa yake sawa, yana koyi da manzon Allah ne. Yawwa, sannan kuma a gidansa bai yadda a zo da wani abu da ya saba sunnar annabi ba ko a hadararsa. Yawwa, sannan kuma duk abin da mutane suke kansa na al'ada, Shehu Tijjani ba ruwansa da al'ada. Yawwa, in ya ga abu mutane sun tafi musamman abin nan al'ada ya saba wa sunna, ya saba addini, to ya Shehu yana mutukar barin wannan. Yanzu ala takadiri kaga sa akwai lokacin da Maulana Shehu Tijjani ya nisanti yin amfani da turaren muski. Aka ce to ya sai ya haka gashi sanya turare kuma sunna ne. To saboda a wannan lokacin turare sai ya zama abin alfahari a Fas. Wannan turaren irin na wane ne, wannan turaren gidan su, daga an ji kanshi kaza wane ne ya bullo, daga an ji kasha wane wane ne ka ji turarensa ba dama. To kaga abin ya zama alfaharereniya. To Shehu Tijjani sai nisanci ma turaren gabaki ɗaya, saboda a lokacin kuma an shiga ba amfani da shi don sunna ba, ya zama alfaharereniya. Kuma yana daga cikin al'adar Shehu Tijjani baya son duk wanda zai zo gabansa ya dinga dangana masa wani abu na matsayi, baya son wannan. Ko kuma wanda zai zo ya dinga dangana masa wani sirri, ai ku ne manya, irin mutum ya zo ai ku ne babban mukamin ka kaza, ai kai mukamin ka ka kai kaza, ai mukamin ka kaza. Shehu Tijjani baya son wannan. Ya dace mu kula da irin wannan ɗabi'u. Duk wanda zai zo gaban Shehu Tijjani ya dangana masa wani matsayi, Shehu Tijjani baya masa masamaha. Dan a farkon lamarin sama ko hannun san aka kama aka sumbanta baya so, sai ya ce da mu da ku duk ɗaya ne, da mu da ku duk ɗaya ne, yana ƙin wannan. Yawwa, baya yadda a dangana masa wani abu na ɗaukaka ko na girma ko wani mukami a cikin wilaya, duk da gashi ana abata, amma a habarsan an zo baya yadda. Mu ma kada mu yin yadda mutane sun zo za su irin wannan guri su ɗora ma na matsayi, dakatar da shi. Duk ba dan Allah ba ne ma su zo su dinga gaya ma ka dinga yadda. Ana cewa ku ne kaza, ai ba kamar ku, mu wallahi ku ɗin nan kaza da kaza. Kana dan yi masa wani abin sai ganzu ya koma yana fushi. Kuma Shehu Tijjani ya fi zaɓar ɓuya akan shuhura, baya son shuhura, yana gudunta ƙwarai da gaske. Yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Tijjani yana son sharifai mutuƙar so, dan an ga girmama sharifai a gurinsa. Gashi sharifi ne, amma sai ya ajiye ganin kansa. In sharifi ya zo yadda yake girmama shi, yana umarni da a yi musu hidima. Yana cewa su ne mafi cancanta daga gado daga manzon Allah. Yanzu 'ya'yan Maulana Shehu Tijjani Muhammad al-Habib da Muhammad al-Kabir 'ya'yansa ne, ai sharifai ne ko? Maulana Shehu Tijjani girmama su yake saboda sharifai ne, sai ya aji nasa, amma shi da kansa girmama su yake yi. Yawwa, to akwai tsananin, an ga tsananin girmama sharifai a gurin Maulana radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma yana daga cikin al'adarsa wato tsananin kiyayewa akan sallah akan lokacinta da ba da ita a cikin jama'a. Yawwa, da kuma yinta mafi tsananin kiyayewa. Yawwa, sannan kuma yana daga cikin al'adar Shehu yawan ciyar da abinci, ciyarwa. Yawwa, akwai yawaita ciyar da iyali na cikin gida da bayi da girmama su. Yawwa, saboda hadisin manzon Allah, wabda abi man taqulu, ka fara da wanda kake siyarwa. Dan Shehu Tijani har abincin shekara yake ajiye wa iyalinsa. To haka yana yi yalwata wa iyalansa, yana cewa yalwata wa iyali da karrama su da girmama su da musu haba-haba shi yake hana su su fitin wajen su dinga yin kwaɗayi. Idan ka matse iyalinka, ka matse iyalinka, sai su je su dinga yin kwaɗayi a wani waje. To Shehu Tijjani yana yalwata wa iyalinsa, yana daga cikin al'adarsa. Dan a cikin garin Fas, ‘ya'yansa, bayinsa idan sun fito har gane su ake yi, wannan bayan Shehu Tijjani ne. Idan Shehu Tijjani ya riƙe bawa ko sai bawa, bawan baya so a 'yan tashi, saboda in an tashi zai dawo cikin wahala, saboda irin karamcin da yake samu yadda ya tabbata a cikin sunna, in kana da bawa ka bashi abin da kake ci, kai masa kaza, kai masa kaza. To Shehu Tijjani haka yake wa bayinsa. Bayinsa Ina ma zai saye mu? Ai da za mu zo sai mu ji duk Shehu Tijjani sai mu zama bayinsa, kuma mu ce wallahi Shehu Tijjani mun zama bayinka. To ai da mun bayan nasa ne, mun yadda Allah mai da mu bayinsa. To haka bayinsa suke a cikin garin Fas. Yawwa, duk inda suka je gane su ake saboda wadata, ba sa so a yanta su. Kuma ga yawan yanta bayi, dan an ce akwai a rana ɗaya akwai bayi a gidansa wajen mutum 15 a rana ɗaya, bayan ya sanar da su addini, ya yi musu tarbiyya, duk ya yanta su. Hatta matansa da ya aura ƙwaya biyu, Mabaruka da Mubarakatu, ai bayinsa ne, ya yanta su kuma ya aure su. Saboda koyi da hadisin manzan Allah ko mutum akwai wanda suke da Allah zai ba shi lada guda biyu, da wanda yake da baiwa ya yanta ta, ya sanar da ita, ya ladabtar da ita, kuma ya yanta ta, kuma ya aure ta. To haka ya yanta su ya aure su, ɗaya ta zo da Muhammad al-Habib, ɗaya ta zo da Muhammad al-Kabir. Gashi yau zuriyar Muhammad al-Habib ɗin har yanzu ga su nan muna ganin su, muna tare da su, ga su a duniya. Yawwa, to sannan kuma yana ajiye musu abinci shekara shi iyalansu, ga kuma yawan ciyar da baƙi, kullum cikin hidimar baƙi, yana ciyar da baƙi da muridai da bayi, haka kullum cikin ciyarwa. Yawwa, an ce wani zubin har da kansa yake importin ɗin abinci, yake sa a shigo masa da abinci daga wata ƙasar. Haka za a shigo da abinci daga gari mai nisa, a shigo da shi a tara shi kawai ba don komai ba, don ciyar da al'umma. Al'adar Shehu ce, za a importin ɗin abinci daga waje kawai ciyar da al'umma. Yawwa, har za ga duk inda wanda yake gidansa ma fita yake da ma ba zai so ya bar gidansa ba, wanda za ga alhamdulillah almadirin Shehu Tijjani sun gaji wannan ko. Yanzu in muka duba duk zawiyoyin gidajen shi wannan haka za a gani, in almajiri ya zo za a ga almajiri ya zo daga ƙauye fitir-fitir da shi, amma yana zuwa gidan wani shehin ɗariƙan Tijjaniya sai ga ya zama ƙato, ya zama mai martaba, sai ga kuma an zo ana girmama shi, ana cewa su ne manya a garin ma. Yanzu duk wanda ya zo zawiyan nan tamu ta Maulana Shehu Ali Harazimi sai ga ya ƙiba, ya ƙiba, ya ƙiba. In an ce ma ya tafi, sai ga baya so ya tafi. To sun an gada gurin Maulana Shehu Tijjani ne. Yawwa, to haka yake. Sannan kuma yana daga cikin al'adarsa duk lokacin wadaha, bayan ya gama auradinsa, da kansa yana jibintar raba wa yara gurasa. Aka za a so gurasa a yi tararrabawa kuma yara, a yi tararrabawa, a yi tararrabawa yara. Wannan al'adar Shehu ce. Da abin da za mu cika wannan majalisi namu shine wasu ila wata rana an tambayi Maulana Shehu Tijjani game da rashin karɓar hadiyya. Don a zamaninsa a wannan lokaci Shehu radiyallahu ta'ala anhu baya sai daina karɓar hadiyya. Shehu Tijjani sai daina karɓar hadiyya. Sai aka tambaye shi, ya Shehu, Allah ne je fita mana da shi, haba ba sai an magana ba. Aka tambaye shi, aka tambaye Maulana Shehu Tijjani, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karɓar hadiyya, kai kuma baka karɓar hadiyya? Sai Shehu ya ce, ai hadiyya a wannan lokacin hadiyya ce, amma a yau ba hadiyya sunanta ba, sunanta rashawa. A yau galibin a wannan lokacin bai ce hadiyyar da mutane suke bayarwa yawanci ba hadiyya ba ce, rashawa ce, shi sa ba ma karɓa. Ya ce domin mutum idan ya ba da abu ko ya zo ma wani abu na biyan buƙata, to ba za a ɗan daɗe ba kuma sai ya dawo kuma yana neman a karmakalla, ina so dama akwai ɗan wata alfarma da nake nema kaza da kaza, dama dan haka ya ba da hadiyya. Ya ce to ka gani yawanci ba ana ba da hadiyya ba ne don zatin Allah. Shine yake cewa yawancin mutane a yanzu ba sa ba da hadiyya sai ga ma'abocin alfarma na addini ko duniya. Wanda ya zamo bashi da wata alfarma, la ya haduna lahu abadan, ba a bashi hadiya. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Yanzu idan ka duba almajiri wanda yake neman abin da zai ci ya sha, mutane ba wanda zai bashi hadiya. Amma wanda aga yana da wata martaba ta addini, Ba mamaki hadiyar da zaka bashi ya fi ƙarfinta, yana da kuɗi, ko wani mai wani mansibi na addini, ko wani ma'aikaci, ko wani ɗan kasuwa, a yau su ake bawa hadiya. Haka Shehu Tijjani ya faɗa, su ake bawa hadiya. Amma wanda yake almajiri yana cikin halin buƙata, ko da shirifi ne, ba za a bashi hadiya ba. To kawo ko shi sa ya ce to ta zama ba hadiya ba kenan. Shi sa yan uwa da Allah, wannan zancen Shehu Tijjani ne, mu kula da wannan. Yawwa, wanda kai kanka ka san ya fi ka da kai da arzikinka, sai ka ɗauki hadiya ka je ka bashi, kai ma ka san wannan Allah baya buƙatar wannan hadiyar. Ga almajirai, ga muridai kana tare da su wanda ba su da komai, wani ya yi ni bai ci ba, amma ka ki bashi. To ka bashi wannan, sai ka ba wannan almajirin sai ya fi yardar da Allah. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Ka ba wannan almajirin sai ya fi yardar da Allah akan ka je yanzu ko ka ɗauki kuɗinka ka je ka ba wani mai mulki ko wani ɗan siyasa ko kuma wani malami wanda yana da arziki, ko kuma wani ga almajirai ka hana su. Shehu Tijjani ce to rashawa kenan, wannan bai yi ba. Ce galibin abin da ake a wannan zamanin kenan, in ji Maulana Shehu Tijjani. Ya kuma wannan zamanin namu, kaga wannan zamanin ma shi yafi daman. Idan kana almajiri ka kasaran za a yi ma hadiya, idan kana almajiri ka kasaran jama'a za su baka abinka. Idan kana so jama'a su dinga baka abinka, to je ka nemo kuɗi. An ganka wani mai kuɗi ko wani mai alfarma ko wani ma'aikaci ko wani fitaccen malami, yanzu nan za a ta kawo ma hadiya. Amma an ganka almajiri ba za a baka ba. Shine abin da yake zamanin. To shi kuma an fi so a ba mabukata. Yawa, ad'imul ja'i'a, haka manzon Allah ya faɗa, ad'imul ja'i'a, ku ciyar da wanda yake cikin halin yunwa, ba ku ciyar da wanda ya ƙoshi ba. Ad'imul ja'i'a, haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. To wannan shine kaɗan daga cikin irin abin da muka rarriyo daga cikin ahwalin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu. Kuma duk hikima a cikin karanta irin wayannan abubuwan shine mu koyi. Yawa, ko ba za a iya duba a dinga kwatanta, musamman na ƙarshen nan wajen sha'anin taimako, taimako da 'yan uwa, taimako ga waɗanda suke raunana, marayu, marasa ƙarfi, wanda aka tabbata yana cikin halin buƙata, musamman irinsu. Ya dace mu kula da wannan sunna, mu kula da wannan hali na maulanmu. Yawa, mu kula da wannan. To wannan shine. Na so a ce muna da lokaci mun karanta wani dan ba'ari kaɗan daga cikin irin wasu yoyin Shehu Tijjani, amma ba lokaci. Wani lokacin insha Allah kuma sai mu karasa. Allah ya amfane mu da abin da muka yi, Allah ƙara annabi wasila, ƙara annabi wasila, shi Allah ya ƙara masa karama, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah sa mu gama lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina tawassuli da wannan shugaba, duk bukatun mu Allah ya biya mana. Kowa nan da bukatarsa akwai abin da ya tsaya masa, Allah ya biya masa. Allah sa mu zama na Allah, Allah sa mu zama na manzan Allah. Allah ya raya mu cikin wannan dariƙa, cikin wannan faida, mu rayu a cikin mutu a ciki. Allah ya kiyaye imaninmu, ya kiyaye imaninmu, ya sa mu gama lafiya, ya ba mu lafiya ƙasarmu da zaman lafiya. Bukatunmu ko sun kai miliyan nawa ne, Allah ya biya mana su. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kanta mi fata ɗaya salatul fati uku hadiyatul lishayi. Kuma duk iyayen mu Allah ya gafarta musu. Mi fati a kafa ɗaya. Subhanallah rahim, alhamdulillah salihin ghayr maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shakka wannan abu da aka gabatar ya ƙayatar da mu, kuma ya dace wannan a dinga riskan munasabobi don gudanar da irin waɗannan abubuwa muhimmai, wanda dama nan majalisun ya cancanta dama a al'umma su ji bayani na wannan babban shehi daga wannan majalisi, daga wannan mumbari na Maulanmu Shehu Ali Harazimi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa khalifa da alkhairi, Allah kuma ya amfane mu da abubuwan nan da muka ji, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu ɗaya da zan tuna wa 'yan uwa cewa idan aka kalli duka wannan bayanai da khalifa ya yi, wato yana nuna mana Cewa Maulanmu Shehu Tijjani mutum ne na Allah tun daga farkonsa har ƙarshensa. Sirrin Allah kurun shine abin da wannan bayani na halifa ya tattare, da kuma ainihin abin da ake kiransa a tasawuf. Kuma alhamdulillah, kaga a daidai wannan lokacin kwanan nan sai na ji wata shaida da na abin nan yana faranta min zuciya. Wannan shaidar da na ji, wani daga cikin manyan malaman Wahabiyawa sai yake cewa da almajiransa a majalisinsa, ya ce ina so in sanar da ku cewa a yau dai duk wata ƙungiya da take doron ƙasar nan babu wacce take riƙe da la ilaha illallah sai Tijjanawa. Eh, haka ya faɗa. Har ma ga sai aka sake nunowa, ya ce satin jiya a karatuna na yi bayani cewa ba masu riƙe da la ilaha illallah sai Tijjanawa. Shikenan sai wani daga cikin almajiransa sai ya ce da shi, amma ai a baki suke faɗa. Sai ce to ko kun faɗa a bakin? To kaga da akwai ƙarin yalwa sai ya gaya masa ma ya ce ai su kasan sufaye suna cewa mastudi a fi gaibi sara'iri zahar fi shahadatu zawahir. Ai zikirin ne a zuciyarsu hisa ya fito a bakinsu. To ku din da babu a zuciyarku gashi nan a bakin kuma bai fito ba. Eh, haka ɗazun na jin wani mai karatu yana faɗa yana cewa ka taɓa zama awa ɗaya kana ta gode wa Ubangiji kan ni'imar da ya mana, ce Allahu akbar, shigo ɗariƙan mu ka gani, sai ka yi awoyi ma ka daga fitowar rana zuwa faɗuwa kana ambatan Allah. A nan gidan nan namu akwai lokacin da ba a yin cikakkiyar awa ɗaya da za ka zo baka ji ambatan Ubangiji. Awa 24 gaba ɗaya haka ake, ba abin da ake sai Allah. To ya kamata 'yan uwa lallai yau mu fahimci cewa ɗariƙanmu Allah ake nufi da ita. Allah muke nufi, ba abin da ɗariƙa take nufin ta kai ka sai Allah. Famal wirdu illa zikiru lillahi wahdahu tusalli alal mukhtari khairu wara'i fama fihi zikiru shehi aw zikiru ghairihi fawirdi lida'il abdi ainu dawa'i. Wannan makala ta halifa ya kamata yan uwa duka a nasharata, a fahimce ta, kowa yi ƙoƙari ya dinga ɗabbaka abin da yake ciki. Arziki duka na Allah ne, duk abin da Allah ya nufi zai baka zai baka. Amma shi lamarin ɗariƙa shehi yana gaya mana Allah ake nufi da shi, ba a nufin komai da ɗariƙa sai Allah. E, kuma abin da muka gada a wurinsu kenan, ba dare ba rana akan haka muka taso ga khalifa, haka muka taso muka tarar da shehu a halin rayuwarsa kala biyu. Zamanin da ba wani ɗan adam da yake zuwa gurinsa, zikiri yake a lokacin nan ba dare ba rana. Al'umma suka zo ba abin da suka ƙara masa sai yawan zikiri. To kaga wannan shine abin da ake nema. Na haka shi sa mu lamarin ɗariƙa lamarin sauƙi ne, kuma ya zama ƙalubale ga dukkan wanda yake da ta'alluki da lamarin ɗariƙa. To abin da kake cikinsa ya zama wajibi ka san shi. Wannan haƙiƙa ba ƙaramin alkhairi ba ne wallahi, cewa abin da muke ciki yanzu nan ana magana faiza faiza faiza, da ka kira wani wanda kake ganin ya yi fice a ciki, kuɗa ƙwaya ɗaya a kan shi sahibul faizan ma bai sani. Saboda haka shi ku dole ne in dai ana nufin adalci, la tunkiru an jahalatin libagayin wa udwanin wa aini jafa'i. Eh, in kana so ka yi inkari shirya da kyau, ka zo duk irin waɗannan guraren da halifa ibiya ko waɗannan karatukan ya zama kai ma duk ka bi su. To sannan kana so kana da wata makala, to sai ka zo ka yi magana. Amma ka taru wani a titi ya aikata wani abu ya dambar hoto a kirjinsa, ka zo ka ce ai ga yan dariƙa ga abin da suke da, kaga wannan shine inna auhanal buyuti labaitul ankabut. To saboda haka babu shakka muna godiya wallahi, muna farin ciki da irin waɗannan munasabobi. Ya kamata idan lokacin maulidin Shehu Ibrahim ma ya zo, shi ma halifa duka mu dinga tarau irin waɗannan munasabobi, ana gudanar da waɗannan alkhairai masu yawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara mana haske, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka.
Masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Rayuwarsa makaranta ce, rayuwarsa makaranta ce. Yawa ka ga yadda ake al'amura don zatin Allah. Wani ya zo gurinsa, aka shi ce a shiga a gaya masa na zo, wani baba lungu. Shi yau ya ɗauko ₦500 ya ce a je a kai masa. Sai wani ya ce to shi wanda yake gefe na kusa da shehu sai ya ce ai shehi wane ne fa, shi tunaninsa ₦50 za a ɗauko a kai a bashi. Sai shehu ya tashi zaune ya ce yanzu kai ka san darajarsa abun Allah, shi wanda ya turo ni wannan ba takarda ba ce, me wannan? Ce ka san shi me Allah yake nufi da shi? A gani haka yasa aka kuma ya kuma ɗebo waɗansu na ajiyonsu aka kuma haɗawa, ya ce ka je ka kai masa ka ce ina gaishe shi. To Allah kenan, shine nufin Allah, wanda kuma alhamdulillah kowa nan shaida ne kan wannan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ƙara mana haske, Allah ya ƙara mana muhabba. Khalifa Allah ya saka masa alkhairi. Fatiha da Salatul Fati. اللهم ما قدرت لنا من خير وشرعنا فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لنا بأحسن الوجوه كلها وأصوبها وأصفاها، فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير، نعم المولى ونعم النصير. وما قدرت لنا من شر وتحذرنا منه فاصرفه عنا يا حي يا قيوم، يا من قامت السماوات والأرضون بأمره، يا من يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خليفة.